Da fatan alkhairi. Mai hukuncin wanda miji zai faɗa wa matarsa ta saku?
A addinin Musulunci akwai wuraren abubuwa da ba a so a yi wasa da su. Ko da mutum zai gwada wasan kwaikwayo, ba a so mutum ya yi wasa da shi. Na farko daga ciki, kada mutum ya zo ya ce shi ne Allah. Ba a yin wasa wannan. Ko wasan kwaikwayo ne, karka yadda a saka a wannan fil ɗin. Abu na biyu, ba a wasa da cewa mutum ya yi ridda, ya yi kalman ridda, ya faɗa ma kansa, ya ce shi ya yi da gangan, ba tilasta shi ba. A duniyan hadisi da ƙur'ani, amma in an tilasta maka dole, wannan kana iya faɗa. Amma haka kawai da wasa ka dinga yin haka, wannan ba a so. Har yanzu wasa na biyu, ba a so ka ce kai manzo ne. Wanda suka ce manzanni ne ma sun yi laifi. Shuja bintu Shaitan ta ce ita Rasulullahi ne. Saboda su Yahudawa su akwai annabawa. Ina wanda ta kai ma Nana wannan wanda ta kai labari ma matan ta kai labari daga fadan Fir'auna, wanda take usi din Maryam. To ita sun ba ta appointment. Su Yahudawa a littattafansu sun ce ita annabiya ne, amma mu ba a littattafanmu na Musulunci ba, saboda su annabawansu guda 48 ne su Yahudawa. Mu kuma Ƙur'ani ya faɗa guda 24 a da biyar, ina fata an gane. Sai suka cire annabawa Larabawa guda biyar. Akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Shu'aibu, akwai Annabi Ismail, akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baya cikin littattafansu na Yahudanci, ba su yarda da shi ba. Baya daga cikin littattafansu. Waɗannan annabawan ba su yarda da shi ba. Na muku karatu a baya, na ɗan faɗa muku kaɗan. Abin da nake so na cire a wannan maganan, ba a wasa ka ce kai annabi ne, laifi ne. Musailamatul Kazzab shi yasa wannan ake sara mishi. Khalid bin Walid, duk barnan da ya ma Musulunci, da ya zo ya yi wannan, shi ya kai shi ƙasa a zamanin Saidina Abubakar. To don haka ana sara mishi a duniyan ilimi, ina fata an gane. Saboda haka ba a yin siffa. Sai abu na ƙarshe wanda zan faɗa, amma suna nan dama ya kamata in irga muku shi. Abu na ƙarshe, ba a so mutum ya ce ma matarsa ya sake ki. Na sake ki, sai ta ce la ilaha illallah asiri min kam to mi waɗata minaste toye, wato ka sake ni ina zan shiga? Ca haba baby, wasa nake yi, ta saku. Kun gane? Ba a yin wasa a Musulunci mata, ko in za ka yi wasan kwaikwayon sai dai ka yi da wata, amma ba da matanka ba. In kai da matanka ka ce na sake ki, ta saku. Shi ba a yin wasa, kun gane ko? Saboda ka laifi ne babba. In mun zo wata rana muna karatu, in mun samu wajen za mu buɗe shi sai mu yi bayani da yawa. Allah ya muku albarka.
Tambaya ta ƙarshe ta ce, mai hukuncin matar da mijinta ya sadu da ita tun dare amma ba ta yi wanka ba har sai da yamma?
To wannan mata, daga farko abinda za mu cire main point saboda airtime kar ya cinye mana lokaci. Manzon Allah sallallahu ya ce duk wanda sallar la'asar, ya ce hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye daga sallan tsakiya, wa qumu lillahi qanitin. Wato sallan tsakiya shine malamai wajen bincike da suka yi suka gano suka ce sallar la'asar ne. Duk wanda sallar la'asar da gangan, ba bacci ba, ba an kama shi prisoner ba, ba ainihin an tilasta shi dole ba, ba wani abu ne wanda ya sha kanshi haka kawai salin alan tana zaune, wala ko yali mo ɗon yima lale lale da yere yimɓe moɗon da yere ko bawon ko giɗɗon tiridinga kawai abin da ya dame ta kenan, tana wannan tana sharholiyarta, ta bar sallar la'asar ya wuce. Kaman babanta, a kama babanta a sa shi a ɗaki, a kama jatumarta a sa ta a ɗaki, a samu dukiyarta a sa ta a ɗaki, a samu ‘ya'yanta a sa a ɗaki, a kulle a banka ma ɗakin wuta. To kama haka ne ta yi asara sallar la'asar kacal. Ba kacal ba fa, na faɗa a Hausa mu abu sai mu ce kaman kana rena shi ɗin, to wannan asaran shi kenan, balle sauran salloli. Ina fata an gane. To bari sallan nan da ta yi ya daɗe laifi ne. Sannan su malamai da suke cire, wato da suke cire munafukai a nassin Qur'ani da hadisai a duniyar ilimi, suka ce barin sallah da gangan ɗin ta bari ya wuce tana daga cikin siffan munafukai. Aka ce musu menene dalili? Suka ce ai su munafukai su ne sallah yake musu wahala. Wa idza qamu
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
Kaga a can ta rasa babanta, ta rasa dukiyarta, ta rasa arzikinta, ko asaran farko. To a nan kuma asaran da aka sake sata, sai aka sata munafuka. Su munafikai ga abin da Qur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa: idza ja'aka almunafiquna qalu
إذا جاءك المنافقون.
Allah ya ce idan munafikai sun zo gaba gare ka,
قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Suka ce lalle mun shaida kai ma'aikin Allah ne.
والله يعلم إنك لرسوله.
Ko sun shaida ko ba su shaida ba, Allah ya san kai Muhammadun Rasulullah, kai rasulu ne.
والله يشهد إن المنافقين
Lakazibun. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya shaida su munafikai ƙarya suke yi. Kaga siffan munafikai, munafiki a Qur'ani a suratul abun nan, suratul Tauba, su munafikai su ne ake yin su Fir'auna duk suna saman su, su Lamaruzu suna saman su, su Bukta Nasar suna Nisa'i, Bukta Nasar suna saman su. Kun gane ko? Qur'ani su wato Qur'ani abin da ya faɗa, munafika na mace ko namiji su ne ake foundation da su a wuta. Su 'yan boko suka ce marry without love is like a building without foundation. Idan kana da mata, idan ka aure ta, in ba ta maka soyayya, kaman gini ne da babu foundation. Ina fata an gane. Saboda haka mata, ku yi ma mazajen ku soyayya. Wa sallallahu ala nabiyil karim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرتشدا. Wanda Allah ya batar da shi, babu wanda zai shirye da shi, ko ba haka bane? Saboda haka a kiyaye, babu kyau mata ta zauna. Ba laifi bane idan bacci ya kwashe ki. Mu al'umman manzon Allah an mana bonanza, an mana kyauta, an mana wato ruksa, an mana sauƙi. Idan bacci ya kwashe ki, wannan daban. Amma da gangan fa, kun ji abin da tambayan da aran mai faɗa, wannan ba daidai bane. Allah ya muku albarka. Kai tsaye za mu tashi a kisa da muka kwana yau. Muna karatu, muna 8 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba haifansa ba fa, a hijiran, ba ranar da aka haife shi ba, kuma ba ranar da, a'a, ana lissafin kawai ranar da ya tashi ya shiga kogon Sauro, daga kogon Sauro ya tafi Quba, shine ranar ne ake lissafi. Kun gane? Banda shekarun da aka haife shi na Ashabul Fili, a'a, ba shi duka ba irga su ba. Saboda haka wannan hijira shine muke lissafi, 1446, wanda ya daidai da zamanin da muna karatu a cikin Suratul Isra, har muka zo muka kama magana akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kisan shi yana haɗuwa ne da kisan Annabi Lut. Lut wato ba Larabci ba ne, akwai kalmomi wanda suke ba Larabci ba ne. Lut ba Larabci ba ne, Ya Juju wa Ma Juju shi ma ba Larabci ba ne. Kun gane? Akwai waɗansu kalmomi wanda in na zo karatu zan faɗa muku su, wanda suke linguistic, wanda suke karanta language, kun gane? Ko kuma a ce malaman luga, su suna ganin wannan ba Larabci ba ne. Don haka Lut ɗin suna ne, sunan annabi, kuma suna haɗe da Annabi Ibrahim. Haran shine baban Annabi Lut, Haran shine ƙani ga Annabi Ibrahim. Kun gane ko? Kuma Haran shine ya mutu ya bar dabbobi da yawa, Annabi Lut ya gaje shi. Wannan shine wato abun nan matashiyan karatun Annabi Lut da Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim baffa ne, ƙanin baba. Me kuke kira shi da Hausa? Baffa ko? Ƙanin jatuma fa? Kawu. Ku dinga koya ma 'ya'yanku yanzu, saboda waɗansu ba sa iya kira, sai su ce wallahi cousin ɗina ne. In ka ce su faɗa, ba sa ganewa. Na taɓa ina karatu, na ce Litini, suka ce wai, suka tambaye ni wai me Litini, wai sai Monday. Haka dole akwai Litini mana. Yanzu wa za ta irga mini usbu, wato sati? Wa za ta irga mini da Larabci? In ba ta 1000. Ɗalibai, wa za ta irga mini sana, shekara da Larabci? Ima ta irga shi kamar ta irga yanzu a ce Sha'aban, menene, a'a, Ramadana, Shawwal, Zulqa'ada ko Zulqida, duka ana kiran shi. Ta ce haka sai Zulhijja. Na ba da wato target. Wa za ta irga a bata? Za ki irga? Tashi ta irga. In ta irga za a bata hijabi guda ɗaya, full hijabi mai mita, mai yadi 4 a 3. In tana da tsayinta ya kai, in bai kai ba sai a rage mata. Ku dinga saurarawa kuna ji tunda tana da nisa. A takbir. A Faisal, je ka ɗauko turmi, a je ka ɗauko abin nan guda ɗaya, je ka ɗauko hijabi guda ɗaya a bata. Muna so irin waɗannan masu ƙoƙari. Allah ya muku albarka. Kace wai me?
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم.
Yayin da Annabi Ibrahim ya ga hannunsu wato bai shiga cikin wannan abincin ba, nakirahum, wato sai ya ji tsoro.
وأوجس منهم خيفة.
Wato sai ya ta fara tararradi. Nakirahum shine tararradi. Wa aujasa minhum kifa, wato sai zuciyar shi ya cika da tsoro.
قالوا لا تخف.
Idan mutum, in kina zaune da mijinki, idan mijinki ya ɓaci, to ɓen da gorkoma meti. Masu sauraro na, ku yi haƙuri, saboda mutanen Cameroon da mutanen Senegal suna cewa me yasa bana yi da Fulatanci. Su sun ɗauka Najeriya Fulatanci zalla ne. Shi yasa nake ɗan surkawa sai in yi, ba wai saboda nan ba. Ina fata an gane. Mutanen Kamaru suna bibiyan mu da yawa, sun gayyace mu karatu, don haka shi yasa nake saka Fulatanci. Da mutanen Senegal suna bibiyan mu, muna da followers da yawa a wuraren. Saboda haka ta alari ɓedde gokkoma meti, wato in kina zaune da mai gidanki, in kin ga zuciyar shi ya ɓaci, ana so, yana daga cikin mata mar'atu saliha. Idan mijinki ya zo da cowpes, wato ya yi ɓata rai, alaman da zaki ki gane, ki ce, "Haba baby, me ya faru ne? Me ya same ka? Me yake damunka? Me kake so? Me zaka ci? Me zan maka, baby?" Malamai sun yadda babu laifi mata a gaban mijinki duk abin da zaki ki sa mishi yayi farin ciki. Shari'ar musulunci ya yadda ki sa ma mijinki yayi farin ciki. In kin sa shi yayi farin ciki, ladan umra. Duk duniya ba abin da ake ba ma mace cikin sauƙi aljanna sai ta kwantar ma mijinta hankali. Duk wannan karatu da muke yi, kewaye kewaye karatu da muke yi ɗin nan, burinmu shine ku kwantar ma mazajen ku rai, ku daɗaɗa ma mazajen ku. Idan 'yan kasuwa ne, in politician ne, 'yan siyasa, idan ainihin wanda suke aikin kaki ne, ko soja, ko 'yan sanda, ko DSS, ko immigration, ko custom, in sun dawo sun yi night duty, sun yi aikin dare, sun dawo gida, a darere su da farin ciki, a daɗaɗa musu rai, a gaya musu magana masu daɗi. Idan ɗan agaji ne, ki daɗaɗa mishi rai. Kai, idan mijinki ɗan agaji ne ma, in kafin ya fita, in kina so ki bashi dariya, ɗauko baret ɗin ɗan agajin ki saka a kanki. In kin saka, ki ce, "Ya ka gani, ni ma na sara maka. Hello sir." Sai ki sara ma mai gidanki kaf, sai ki sara mishi. Mai gidanki zai ga yes, sai ga ya samu mata ana wasa. Kuma ki riƙe hannun mai gidanki, ki trekking, ki raka shi bakin ƙofa. In har luggage ne a hannunsa, riƙe. In briefcase ne, ki riƙe. In file ne, ki riƙe. In wani laptop ne, ki riƙe. In wani abun nan ne, wani abun da ya riƙe, ko Qur'ani ko littattafai ko fiqh ne ko waɗansu littattafai a hannunsa, karɓa ki riƙe, ki raka shi bakin ƙofa. Matan sahabbai idan sun raka mazajen su bakin ƙofa, suna trekking, suna raka su, kuma suke polish, su shafa ma dokin wato man zaitun a jikin dokin ya fara ƙilli ya kyau. Bayan sun yi, sai su raka su bakin ƙofa kafin inda za su hau dokin. Sai in miji ya hau doki, sai su yi mishi hi hi, sai su ce, "Inna na nasbir alal ju'i, lalle mu za mu yi haƙuri da yunwa, wala nasbiranna min azabil akira, amma ba za mu yi haƙuri da yunwan lahira ba. In ka samu alheri, zo mana da shi." Ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba, amma za mu yi haƙuri da yunwan duniya. Inna na nasbir alal ju'i wala nasbiranna min azabil akira. Kun gane? Za mu yi haƙuri da yunwan duniya. In ka samu muna so, in baka samu ba ka dawo gida, mai gida za mu sha ruwan bunu mu kwanta. Amma mata da bakinta take tona ma mijinta asiri, "Wallahi ba ku ga na kwailele ba, na rame, na kwanjame, ni kan ba Ramadana ba, na rame." Kin ke ne kwanjamewa, kin zama sai kin zama gambaye, sai ta warti gambaye. An ka wawayi su dugo asiri na, baki iya rufa ma mijinki asiri ba. Mata masu kirki, masu hankali, masu ladabi da biyayya, wallahi ko waɗansu idan babu abinci Dusa suke rerewa, su sake rerewa, su yi kale, su dan hada abin da za su hada. Kun zauna kuna cikin ni'ima, ba sai kun yi matan iyayenmu wanda suka yi 60s, wanda suka rayu shekara 60, kafin su yi niƙa a anguwa, kafin a samu inji sai wane da wane. Ku tambaye su, za su gaya muku. Kafin a samu injin niƙa sai an yi tafiya mai nisa, wani sati-sati ne ma ake samun injin niƙa. In an kai injin niƙa, wani in ba a samu ba, jatuman ne za ta zo ta samu abun nan turmi ko kuma ta samu namarde. Mun taba zuwa mun tafi da'awa, wannan abun da ake namarde ɗin nan, abun da ake markaɗa tumatir, muka samu wani yana bautansa wai shine Allah. Ko kuna zaune kuna bulus, kuna samun addini a cikin sauƙi, mazajen ku suna shan wahala ba kwa gani. Tana markaɗe, tana markaɗe, tana waƙa. Za ta dinga cewa, wata za ka ga tana abun nan, za ta dinga yi abun nan, kai ya kai ya ɗale yam she da gandi ta faimi kiɗi mimi ki kiɗi mimi kiɗi mimi. Tana yin markaɗe, ta markaɗa tumatur ko tattasai, ta yi miya jajjage, a kawo ma mai gida ya ci. ‘Ya'ya kun da suka tashi suka yi albarka, suka tashi suka yi, su ne waɗansu galibi suka zama gwamnoni, su ne waɗansu suka zama ministoci, su ne waɗansu suka zama DG DG, su ne waɗansu suka zama perm sec perm sec, su ne waɗansu suka zama manyan malamai, shuyuk shuyuk, manyan manyan malamai da muke da su a duniya, doktor doktor, su ne suka zama mana. Ko Jonathan da yake bada labarin history ɗin shi, ku tambaya, ku buga, ku yi googling ɗin history ɗin shi, bai zama president ba, maman shi tana ta ji wahala da shi. Saboda haka iyaye galibi ana jin wahala, amma abin da muke so da ku, ku 'yan mata yanzu, ku koyi soyayya kuma ku koyi daɗaɗa ma mazaje rai. Kawai sai ta ganka kawai kana nan, kana nan, ka abin nan, ka ɗan gyara gemun ka tana haske, kawai ta ce wai bari ta yi wub da kai. Kafin ta yi wub da kai, "Hello, hello baby, ka ci abinci?" "Ban ci ba wallahi." "Me ka ci?" Ce na ci dinya. Sai ka aure ta, ta zo ta yi chat da dare, ta zo ta yi bacci, kuma an yi wata 6 za ka ga ta kwanta a side bed, wancan gadon gefe, wancan a wancan gadon. Wai gaya muku haka ke yin soyayya? Yan boko, Turawa su suka sani wannan side bed da ake siya muku, ko Italian bed, ko kuma 6 by 6 ko 7 by 7, amfanin shi akwai drawer a nan, akwai drawer a nan. Idan dare yayi, ki cire ɗan kunnenki, ki cire kandaye, ki cire necklace abun wuya, ki cire agogo, waya ki sashi a fly mode. A dokan musulunci idan dare yayi ba kya receiving call, miji ne za a bari zai yi receiving call. Ku iyaye, ko an yi mutuwa, ina kike ne? Mutu ne. Sai ki rikita ta gaba ɗaya, ta rikita anguwan. In garin na da nisa, kin rikita ta, ba zaman lafiya. Ba shi ita za ki bugawa ba, ta Allah ki bata tana kwance, miji ne ake bugawa waya. Ko idan akwai kaninta ko ɗan uwanta, sai ki gaya masa, sai ki ce gobe da safe ya gaya musu. Amma mata in aka gaya mata mutuwa, in sha ma Allahu, in dai da dare ne, to kai ma mai gidan ba za ka yi bacci ba, balle makwabta. In ta ga dama a cikin gida, wallahi da hijabin ta dogo, kana ganin ta ita ne sayyida mai zuwa makaranta a number 1 a gaba ko, wallahi ana gaya mata mutuwa, tana cikin gida ta ce kawai sai ka ji ce a'a, me ya faru ne? Ai kaza ne. Duk ta baza ma anguwan, ta rikita anguwan. Shiru ake yi a lallashi miji. Wannan side bed drawer ɗin nan, in kika cire kandayen ki, zobe, kika sa wayanki a fly mode, kika sa shi, abinda zaki yi, to miji ba ya kwanta ba, hannun ai yana kwanciya ne ta gefen dama, wannan hannun san zaki zo ki kwantar da kanki a wajen, kunnen ki zaki manna shi a gefen chest din shi, ƙirjin shi, zaki dinga jin inda ƙirjin shi yake bugawa, ana cooling temper shi ana yi, kuma kin shafa ma kanki humra. Kar ki zo kanki kamar gidan tsuntsu yana tsami, in zo kin saka kina abin nan, abin nan, ba haka. Samu wani hula, akwai hulan mata wanda ake sa shi da lace, aka yi mai kyau karama, ki dan sa saboda gashi kare taba ya je ya shiga bakinsa. Wata mata ma da zaka san kazama ne, ta yi miyan ganye, sai kaga kuma sai kaga gashi a cikin miyan ganye. Wannan baya daga cikin wannan tsafta. A nazafa din da ake magana, wasu ya baka da aka faɗa a cikin Alkur'ani, ai ana nufin wato hadda kayanka kar ka bari. Ai jini Jinin in ka yanka kaza, jinin kaza ba najasa bane, jinin akuya ba najasa bane, jinin geloba ba akuya bane, wato camel, raƙumi ba najasa bane, jinin shanu ba najasa bane. Abdullahi dan Mas'udu, duka akwai hadisan maganganu. Amma abin da ake nufi, kar ka dinga zama da kazanta, kar ki dinga zama da kazanta kullum. Wato kayanki, in kin gama girki, kin shirya abincin da za a yi sahur ko za a yi buɗe baki, yanzu kamar za a yi buɗe baki, kin je kin shirya ƙarfe 3, kin gama gyare-gyaren ki, 4, 5 kin gama, sai ki yi wanka, ki yi cross leg, ki sha ɗaurin ɗan kwali, ki seta sa kamar irin tuntun soja ɗin nan, ki seta ɗan kwali. Idan babu ma, samu kwali, ki samu kwali ki yanka kwali haka nan ɗan tsawon yatsan ki. In kin yanka, ki naɗe shi a ɗan kwalin, ki naɗe, ki naɗe, sai ki turo ɗan kwalin haka a goshin ki kawai haka nan. Ko sa na ɓata gargajin hula. Allah ya muku albarka. Kace wai menene?
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم.
Akwai fiƙihun da za ku ɗauka. Mata ta koyi pepper soup, ta koyi pepper soup yadda za a haɗa shi ya yi daɗi. Akwai matan da za ka kashe kuɗi ka kawo cowtail, ko ka kawo pepper fish, ko ka kawo wato chicken pepper, chicken wato kaza, ko ka kawo wato rams, rago, ko ka kawo beef, naman shanu. Idan mutum ya fara shekaru, kar ki je ki so naman shanu a mishi farfesu da shi, yana kawo matsaloli in ji likitoci. Gasa masa namomin ƙananan dabba, kuma ki gasa mishi ya gasu da kyau, a gyara shi, a yi shi ya zama yayi laushi, yayi daidai. Ba kwa gani ne yadda iyaye suke muku lokacin da kuke yara? Nama wannan sai sun dan tauna, sun tauna, sun tauna, sai su dan sa muku a baki. Haka ake so mata ta dinga rarrashin miji. Duk mijin da mata take rarrashin shi, wallahi in ta mutu tsoron ƙara aure yake yi, saboda yana tunanin kar ya aure ni gato. Akwai matan da wallahi in ka aure ta, in ta ga dama sai ta maka balli balli. Akwai matan da in kanta yayi zafi, ba tramol ta sha ba, ba Benylin ta sha ba, ba totolin ta sha ba, ba enzolin ta sha ba, ba cocaine ba heroin ba ta sha ba, codeine ta sha ba, amma wallahi sai ta yi ma miji haka ta ce, "Lolo, ka zo ka taɓa ni." Za a da wannan mata ke baki kyauta ba. Kuma a duniyan ilimi, a bincike da aka sani in yi bincike, waɗansu suna ba da fatawa cewa in mata ka an har tsautsayi ya sa miji ya mare ta tarama, wallahi tallahi a zamanin nan in tarama za a yi abin da ba kyau, kyanta ta yi saranda, ta yi haƙuri. Ni ban yadda da wannan fatawa ba. Namiji ya fi mace ƙarfi. In ya mare ta, in bai tuba mata ba, bai yafe ba, ta yafe mishi ba, to shi ma ba zai shiga aljanna ba sai ta yafe mishi. Amma ka tarama, in ta rama, in zuciyar shi na da zafi, lokacin da mutum zuciyar shi ya ɓaci, manzon Allah ya ce yana yin ƙaramin hauka. Ta haka malaman fuqaha suka ce in mutum zuciyar shi ya ɓaci ya sake alwala, saboda bai san maganganun da ya fita ba da zafin kai da idonsa yana fita no control. Zaka ga ido ya zazzare, sai ka ga mutum yana an kama shi. Da mijinta tana boxer, da mijinta zaki yi wrestling. Wannan kai to abun kunya, a nuna ke farfajiyan kiyama, a haska projector a farfajiyan kiyama, na farfajiyan kiyama a haska miki wa kullul insan.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Malamai suka ce me yasa Allah ya faɗa a duka inda za a saka abun da zai ɗauki tarihin mutum har zuwa tashin kiyama, me yasa ba a saka a wani wuri ba aka saka a wuya? Malamai sai suka ce ai abin da yasa Allah ya saka a wuya, idan mutum aka yanke hannunsa zai rayu, in aka yanke kafansa zai rayu, duk hannayensa na za a iya yankewa. Ba ku taba ganin mace wanda tana nan, ni na ga macen da ake saka ta a social media da kafa ma take rubutu, ba ku taba ganin ta ba? Za ta rayu. Sai suka ce abin da ya sa Allah ya ce a wuya, saboda in an cire wuyan mutum ba mutumin da zai rayu. Babu duk wani technology, kun gane ko, scientist lab technology, ko kuma abun na menene, abun nan mutane wanda suka kware wajen gynecology, yadda suke kyankyasa a aihu, ko kuma a yi yanzu kamar yadda Germany watakila kafin nan in mun mutu za su yi, akwai na'ura da suka yi za su yi kyankyasa, a kyankyashe maka mutumin da kake so, ka je ka biya da kuɗi ka saya. Amma mutanen duniya ba su yadda ba, sun ba da approval. Amma watakila shekaru masu zuwa Tunda abun yana saɗaɗowa ne. Yanzu kamar mutane LGBT da nake magana masu sodirin, in bakinka ya yi babba akwai inda zaka je a rage maka. In hanci kake so a gyara maka ya zama kamar pencil, kamar Michael Jackson trailer, a yi maka shi za a yi maka. Idan kana so kafanka idan ya yi babban kafa, kana sa takalmi size 43, suka ce to a dawo da kafa ya zama size 40, shine high limit. Idan kina so akwai injection da za a yi allura sai ki zama parasol. Akwai mai kuma da za ki shafa cream wanda za ki yi ki zama fara. Amma ni dai abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani kace me?
لا تصل إليه نقرا وأوجس منهم خيفة.
Baran ba ma Allah rama wahala. A takbir. Akwai aya guda ɗaya wanda ya ce a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa suran ɗan adam mata da suke canja siffansu ko maza wanda za su canja siffansu, alamomi ne na tashin alƙiyama. Sai Allah ya faɗa. Allah maka kawo mini ayan, kana da kyautar hijabi a cikin minti 1 yanzu ka kawo. A takbir.
لعنه الله.
Allah ya ce masu irin canza siffa ko wanda suke canja kira ko wanda
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق
ayya Allah.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا
mubina. Wannan aya masu bibiya na a yanan gizo su dubi ayan nan su ga tafsirin ayan nan, kaman ayan nan yau aka saukar da ayan, kaman ka ce da zamaninmu ne ake magana wannan ayan, kuma shekara 1446 wannan shine hijira, ba magana saukan Qur'ani ba. An saukar da Qur'ani da surori 114, basmala 113, banda suratul Tauba. Amma suratul Namli ya fito da ɗaya bismillah a wajen, amma ba a yadda ba, manzon Allah baya karanta da bismillah. Wannan sura makiya guda 90 su ne wanda suke gajerun ayoyi, tauhidi tsantsa, sun fi magana a tauhidi saboda manzon Allah na Makka. Amma da aka zo Madina, ayoyin sun fi magana akan imani, gyara ɗabi'u, gyara karata, gyara yadda society za ka samu mutane. Kar ki ɗauko smuggling ɗabi'a da yake wata ƙasa ko Europe ki zo ki kawo shi cikin Afirka society ɗinmu. Mu mutanen Afirka, mu mutanen wato ƙasan Hausa, ba a yadda matan aure ta yi faɗa da mijinta ba, ba a yadda matan aure ta raina mijinta ba. Amma ƙasashen duniya saboda freedom da inci, mu a Najeriya akwai freedom of religion, akwai freedom of movement, akwai waɗansu inci-inci. Mu a Najeriya dokan nan har America, in yarinya ta kai shekara 18 to tana da inci. Yanzu kai a ƙasan Hausa a yi irin wannan, a ƙasashen Turai, amma ban san ƙasan da ake yi ba. A ƙasashen Turai yarinya za ta iya ɗauko saurayinta ta shigo gidansu a yi kwanan ɗaki da ita, ga babanta ga mamanta, kuma bata da inci mamanta gaya mata magana. In baban zai mata magana, ta ce, "You wanna fuck you daddy." Za ta gaya mishi babu wani abu, kuma ta kai shi kotu a mishi hukunci. Eh, ta kai shi kotu a mishi hukunci. Ku kuna tsammani in kuka ce za ku tallata musulunci, bar ku ji wani abu. A ƙasashen duniya akwai ƙasan da baka saka yanka kaza da hannunka ba. Wallahi in ka yanka kaza da hannunka kama kaza a yi. Me za ka yi a ce kaza ka yanka? Da haka mutumin da zai ce wai shi wallahi ba na cin yankan nan, subhanallah, kai yawo a duniya akwai sai ka ci kwado ma an kai wasa. A takbir. Masu patrol wanda suke kula da waɗannan wuraren suna ziyartar mu, muna godiya, Allah ya yi albarka. To wannan addinin musulunci yana nunawa cewa mu musulmai wato mu ɗauki addinin nan wato cikin sauƙi. Mata ba a yi da tare na mijinta ba. Duk tallatawa da malami zai yi, ba malamin da zai goyi baya mata tare na mijinta. Kai kan miji akwai haƙoƙi guda 5 masu zafi akan miji, akwai haƙoƙi masu zafi guda 7 akan mata. Ko a duniyan ilimi a littattafai zaka ga ana babin mata ya fi yawa da babin maza. Ku kalla ku gani. Ba malami ya haɗu ya cika ya batse, za ku ga sai ya yi littafi akan mata. In zai zuba ilimi, in dai malami zai zuba ilimi a duniyan ilimi, in zai yi littafi Babin da zai yi zaka ga sai ya ma mata babi. Wani muna magana da shi ya ce to kai a cikin Qur'ani ma akwai suratul rijal ne? Da suratul nisa'i. Mata duk da irin waɗannan hukunce-hukuncen da ake yi a gidan, amma ka ga hukunce-hukunce, ka duba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk hukunce Qur'anin fa a gidan yake sauka. Amma wata ranar sanda suka hasala Annabi Muhammad ya ce zan bar muku gida sai na yi haka, ya ka yi da hannunsa, sai na yi haka, sai na yi haka, da ya zo na ƙarshe sai wannan, sai dunkule haka. Shine sai suka ce yazbutu bi kamali sha'ban aw bi ru'yatil adalaini lil hilal aw jama'atun mustafibatun wa kadhalika fil fitri. Saboda haka tabbatan cikan watan Ramadana yana tabbata ne ga cikan watan Ramadan, ga cikan watan Sha'ban. Watan Sha'ban baya yi 31. In kun gani in cloud ya rufe sararin samaniya, ba ku da technology da kimiyya abinda za ku saka ku yi zooming ku ga wata. Saboda watan in kuna so ku gan shi da magariba ake ganin shi. Wata rana zan zo muku geography, zan muku kamar yadda aka karantar da mu a makaranta lokacin da muke karatu, zan muku shi practical, mu sa board sai in yi rubutu, sai in yi wani abubuwa dan nuna muku mu ma kamar yadda aka karantar da mu, yadda za ku gane. Allah ya muku albarka. Ba ku so Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ya muku albarka da mazajenku. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu aljannan firdausi. Kace me?
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم.
Mun ji shi.
وأوجس منهم خيفة.
An ce malamai suka ce fiqhun da ake ganewa in mijinki zuciyar shi a ɓace akwai alamomin da zaki gane. To shine in kin ya kwanta, yana kwanciya a wannan side bed din lokacin da ya kwanta, karki yadda ga gado ƙato an saya miki ki kwanta ta wancan ƙarshen gado, wancan ta kwanta ta wancan ƙarshen gado, wannan baka yi sa'an mata ba. Kusa da shi za ta zo ta kwanta, in ta kwanta sai ta kara kunninta, za ta ji yadda ƙirjin shi yake bugawa. In yana to kar ta bata mishi rai, ta dinga cooling temper shi, tana rarrashin shi, tana ba ku ga likitoci. Likitoci yanzu idan suka ga aka kai ka asibiti, in kana so ka samu hutu, kamar Annabi Ibrahim shi ya fara bada bed rest, shi ya fara yi. Annabi Ibrahim, duba shekaru wajen dubu nawa tsakaninmu da Annabi Ibrahim, shi ya fara bada bed rest. Saboda haka likitoci sai a je a saka wani ɗaki, sai a ce ba a son kowa ya zo, bai a siuta, ana so ka huta ka samu relax. Kun gane ko? Saboda haka idan ka dan samu kanka ya sanyi ya huta, to lokacin da mata take rarrashin ka, tana maka maganganu, tana maka, suka ce zuciyanka zai kwanta. To abin da take so ta roƙe ka sai ta roƙa, za ka ba ta kalami mai daɗi ko ba za ka yi mata ba. Amma miji ya taso, ƙila motarsa ya yi faci a hanya, ƙila motarsa ya ɓaci ba a gyara ba, ya ɗauki chatan taxi ne ya dawo, ko ya hau wani abun hawa ya dawo, ko kuma ya hanya ruwa ya mishi duka kafin ya zo gida ya bushe. Duk wannan ɓacin ran baki san abin da ya faru da shi ba. Kila ko sun je sun yi faɗa da wani kwastoma, har an je an yi dambe, zuciyar shi ya dawo a ɓace, ke za ki zo ki hau sawun ɓacin rai. To don haka idan mata bata zama mutum mai kirki ba, to za ta zo ta hau sawun ɓacin rai. Shine daga nan in ta yi cacan baki da shi sai danna mata saki. Kun gane ko? Saboda haka ana son mace ta dinga gane irin waɗannan lokuta da miji za ta tambaye shi. Malamai suka ce kuma lokacin da mata ta kawo kanta kusa da ƙirji, in kuna hira da ita, to kai ma za ka samu labarin da ba za a ba ma kowa a duniya ba, sai kai ne za ka samu labarin. Haka ake rarrashin mata. Balle ka samu mata mai kwaɗayi, sau mata tsirai in za ka dawo gida, ɗan balangu, ɗan tsire. In ba ka so ma mata tsirai, to ba za ku samu matsala ba. In dai kana so mata tsire, ba za ka samu matsala da ita ba. Ɗan kaza, ɗan tsiren nan akwai a saya. Kuma ni abin da na sani, mata ta gane cewa wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Ta gane cewa Allah ya sharɗanta a duniya wanda Allah ya bashi wadata, ko a annabawa Allah ya ce tilka rusul faddalna.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Waye da waye?
منهم من كلم الله.
Daga cikin akwai Annabi Musa, sai waye?
ورفع بعضهم درجات.
Akwai annabawa da aka ɗaga darajar su.
وآتينا عيسى بن مريم البينات.
Isa ɗan na Maryamu.
وأيدناه بروح القدس.
An ƙarfafa shi da Jibril, haka ne.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Baka kare ba, baka kare ba.
ولكن اختلفوا.
Gashi na gaba.
فمنهم من آمن ومنهم من كفر.
Su waye?
ولو شاء الله ما اقتتلوا.
Je ka dai.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah ya ce Allah sai dai shi Allah yana aikata abin da yake so ne. Don haka ku mata gida, in kin yi aure, kada ki damu da wannan taje ta aure. Bayan da zaki hada shopping din gidan gwamna da ordinary dan kasuwa, bai yiwuwa. Yadda zaki hada wanda yake perm sec, ki hada gidan shi wanda yake civil servant, ƙaramin staff, ma'aikaci ne, bai yiwuwa ki hada albashin. Bai yiwuwa ki hada fallahu, wato mai gona wanda zaki hada shi sai in noman kayan gona ya aihu, lokacin da yake fama ya samu kayan taki, yana fama ya reni gonan, ya zaki kawo mishi problem a wannan lokaci? Bai yiwa. In an yi girbi ne ake kawo damuwa, saboda ga kayan kuɗi za a iya saidawa. Hakanan lokacin da mutum yake da babur ko mashin, ko ya ɗauko wato napep an ba shi haya ya dinga tukawa, yana balance, in balance ɗin bai fita ba, in kin kawo, in kin request, wato in kin nema, za a samu matsala. Hakanan motan da ake balance za a samu matsala. Hakanan kaza duka. To waɗannan sai in kun kiyaye, sai Allah ya ba ku zaman lafiya, sai ku ga kun zauna lafiya da mazajenku. Matan da suke iyayenmu na da ba ilimi, iliminsu ba da yawa ba ne suka tara, amma akwai biyayya ma miji. Amma na yanzu ga ƙur'anin ga hadisin, in ta rufe ido tana raida ƙur'ani, in ka ɓuya a gefe, wallahi ka ce kawai wata balarabiya ne. Amma in ta tashi kuma in ta maka wani tsiya kuma, wane zawayi? Saboda haka ba daidai ba ne. Ku koya ma 'ya'yanku mata, ku koya musu yadda ake rarrashin mai gida. Kar ki koya mata reni. Namiji fa, wata ma in zai mijin, in ta ga tana wannan, tana ga tana da miji, wannan tana abin nan, in ta ga tana ma mijinta soyayya, sai ga suna gulma da baki da kawaye, sai ga suna haka, wai jita jita, wai sabon shiga kenan, barawo da sallama, wai duba tana ma miji biyayya, bata san miji ba dan goyo ba ne. Allah ne ya faɗa a Qur'ani, ya ce gane yana saman mata, kuma maza kuna saman mata.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Da menene? Gashi nan, ba'dhum ala ba'din, wato shashi ga shashi, wa bima an ko don ko don ciyarwa da suke yi da ku.
وبما أنفقوا من أموالهم.
Duk loma ɗaya da mai gida ya kawo, in kika yi loma, lada za a bashi. Ai business akwai wahala, akwai wahala. Ai ku mata wanda aka mutu aka bar muku marayu, ai kuna jin wahalan da kuke ji wajen ciyar da yaran nan. To me yasa ba kwa tunawa yadda iyayen nan suke ciyar da su? Akwai wahala. Ku je ku yi hira da matan da aka miji aka mutu aka bar mata 'ya'ya bakwai ko 'ya'ya takwas, kafin 'ya'yan nan su girma, ku je ku tambaye ta wahalar da ta sha. Wallahi wata in ta ji wahala sai ta ji kamar ma ta je ta yi sata. Ta je nan ba helper, ta buga waya a taimake ta babu, ta buga waya a bata bashi babu. Akwai wani wanda ya taba gaya mini, in na faɗa sunan shi su arama sun san shi, ya ce ya je kaf cikin musulmai ya roƙi bashin aron kuɗi, suka ƙi su bashi, sai ya ridda. Arama sun san shi. Ni mun zauna da shi, mun yi debate da shi, mun zauna da shi, na mishi tambayoyi akan wannan ɗin, muka yi debate da shi. Na ce mishi to yanzu ya ce kawai wallahi sai je da ya ridda ko aka tara mishi kuɗi, har mata aka bashi. Ban san ko yanzu ya koma ba ko bai koma ba, Allahu ya alamu. To menene zaka duba? To kila baya biyan bashi ne kuma ma, to don ba a baka ba, me zai saka kai ridda? Kuma mata, ku mata matsalanku ba nan ba, ba a nan ba, kuma ba matan Najeriya ba. In faɗa ko in shiru? Ƙara ƙaya, ƙara ɗaya ƙur'ani.
وامرأته قائمة فضحكت.
To mala'iku sun zo, ga sunan guda 12. Sai mala'ikun suna ce tana jin hiran tunda tana cikin ganuwa, wato tana cikin shamaki, yana hira da mala'ikun a suran mutane. Ya ce murdan Hussan, kyawawan samari sun sa fararen kaya. Annabi sallallahu ya ce ku sa farin kaya, kowane kaya kuka saka ba laifi, amma in kun sa farin kaya, wato shine za a binne ku, mamatanku da shine ake binne ku, number one dress a kabari kenan. Shi yasa Annabi sallallahu ya faɗa a lokacin da ake Arfa, kowa ya saka kwarjalle, ya ɗaura, ya yafa, duk kowa kanshi ba hula, ba facing cap, Kana saka facing cap zaka yanka akuya ko rago, ko kuma in baka da shi ka yi azumi 3, ka dawo ƙasanka ka yi azumi 7. Ba a sakawa a wadata suddare, ba ka saka hula, ba ka saka abu da ka je ka ɗora a kanka ka rufe, ko ka rufe kanka ka ruhu ka yi bacci, ba a yi. Ko ka je ka tace kanka gashin ka kakkarye, ko ka je ka ji ciwo, jini ya dan fita, ko dan bulin allura inda ake gwada irin masu sugan nan, akwai wani mashin da ake sakawa sai da inji fat ya bula, jini na fitowa. Ko ka yi azumi 3 a Saudiya, sannan ka dawo ƙasanka kuma ka yi azumi 7. Waɗansu malamai ma wajen wasa ƙwaƙwalwa a wurin ma suka ce ko agogo ma ba su yadda ka saka ba, sai dai in za ka saka don duba lokaci. Waɗansu suka ce kai Google ma ba su yadda ka saka ba, sai dai in kana da matsala a idonka. Kun gane ko? Saboda haka waɗannan dokoki da ake sakawa, kuma in kai mistake ka cire kayan gida, kana cire kayan ka saka wando, kana sakawa kawai, ko gajeren wando ko tirikwata, kana sakawa azumi 10. Allah kiyaye.
Amin.
To ita Sarat tana tsaye a gefe. Imamu Tabari ya ce lokacin da take gefen nan, ita abin da take ɗaukawa, ta ɗauka za a kawo mishi mata ne, ba albishir ba ne. Ka san mata akwai kishi. Ta ɗauka za a kawo mishi mata. Sai shi Imamu Tabari ya ce to za ɗauka ko za a kawo mata, sai tana ta tunani, yanzu ta ina wani mata ne za a kawo? To me ita bata san mala'iku ba ne. Na ga dai inda za a yi ana mishi albishir wannan yaro da za a bashi. Mata akwai kishi. Wannan ya kawo Muhammad ibn Ishaq ya kawo wani tarihi lokacin da Hajara ta ɗauki ciki, sai ita na Hajara, sai shaidan yana kawo mata atem hari, yana kawo mata hari. Sai ta ce kai, ni abin da nake so da kai, ɗauke ta ka kai ta wani gefe ta je ta zauna. Kafin a kai ta Makkan, a kai ta wani gefe ta je ta ɗan zauna a wurin. Ta je ta ɗan zauna a wurin. To a wurin tana zaune sai ta yi mafarki. Kafin mala'ikun su zo sai ta yi mafarki, ga ta fa ita ma an mata albishir za ta haifi yaro Ishaqa. Hajara tana gefe, wasa gasken ne kuma shine ta haifi ɗa Annabi Ishaq. Wa zai gaya mini wato kakan Rumawa na duniya gaba ɗaya? Rum. Waye sunan kakan Rumawa na duniya? Ɗalibai ba mata, ba malamai ba, ba wanda suke high table ba. Wa za ta gaya mini? Ita ma tana da hijabi kyauta guda ɗaya. Sunan shi kawai za ta gaya mini. Eh, ina take? Ku bata hijabi guda ɗaya. Je ka ɗauko hijabi guda ɗaya. A takbir. Annabi Yaquba an haife su wato 'yan tagwaye ne. To an ce Yaquba ɗin kaman in mata ta zo aihuwa, ba cibiya yana ko cibiya ne ko me yana harɗe yaro ba, to shine suke kiran shi Yaqub ɗin. To don haka wannan shine to Bani Isra'ila kaf wanda kuke ga su Kudus, Baitul Maqdisi, ake kaza ake kaza, shi yasa rubuce-rubucen Bani Isra'ila ya fara ne daga kan Annabi Yaquba yafi yawa. Daga kan Annabi Yaquba zuwa ƙasa zuwa Annabi Yusuf ba su da rubuce-rubuce da yawa a sauran bayan, ba su da rubuce-rubuce saboda ai suna ikirarin nasu ne. Kace me?
فضحكت.
Sai ta yi dariya.
فبشرناها بإسحاق.
Sai muka mata wato sai muka masa albishir cewa zai haifi ɗa, wato shine Ishaq.
ومن وراء إسحاق يعقوب.
Wa min wara Ishaq Yaqub, wato bayan haka wato za a haifi Annabi Ishaq, wato za a samu Yaqub. Sai me?
قالت.
Sai ta ce,
يا ويلتى أألد.
Ta ce yanzu a ni yaya zan yi ƙaƙa zan yi in aihu?
وأنا عجوز.
Gani ni tsohuwa.
وهذا بعلي
Shaika. Wa hadha bali shaika, gashi mijina tsoho ne. Me?
إن هذا لشيء عجيب.
Sai ta ce kai, wannan abun mamaki na, oh yanzu ni a ce zan aihu, me ya faru?
قالوا أتعجبين من أمر الله.
Sai mala'iku suka ce za ki yi mamaki da al'amarin Allah? A tajibi min amrillah, za ki yi mamaki da al'amarin Allah?
رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
Albarkan Allah da rahaman Allah ya tabbata mutanen babban gida.
إنه حميد مجيد.
Lalle shi Ubangiji ana godiya ne kuma mai da Hamidun Majid, wanda ake godiya ne kuma majidin wanda ake mai da al'amari gare shi.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع
Yayin da tsoro ya gushe ga fiskan Annabi Ibrahim,
وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Sai manzannin nan suka zo suna mishi bishara cewa za su wuce ƙasan Sadoma, za su wuce wajen wato ainihin wato ɗansa, wato shine Annabi Lot. Me?
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Allah ya ce Annabi Ibrahim bai ƙyale shi ba, bai ƙyale wannan mala'ikun ba fa. Annabi Ibrahim mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah ne, mai kuka ne kuma mai mai da al'amarin shi ne zuwa ga Allah. Sai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah cewa mala'ikun nan kar ku je ku taba su, akwai mutumin kirki, akwai ɗana a garin fa.
يا إبراهيم.
Tsaya nan. Abin da ya faru, malaman tarihi ga maganganun da suka faɗa. Imamu Tabari shi ma ya kawo wannan labari. Lokacin da Annabi Ibrahim suna zaune da Saratu da shi Annabi Ibrahim ɗin, sai ya ce to kai ka tafi, ba ba shi annabta ba. Me sai ce ma Lot, ka tafi da nyawuna, wato ni ka zama kamar manzo na. Ai andakiyan da Annabi Isa ya aiki waɗannan manzanninsa ɗin na wanda Ƙur'ani Suratul Yasin ya bayar, ai andakiyan tana kusa da Toki ne. Lokacin da aka yi yaƙin duniya na farko, lokacin kaga bata tana Toki, sai suka sake ƙwace ta, sai ta koma andakin, sai ta sake fita kuma ta fita da aka sake yaƙin duniya na biyu. To wannan shi abin da suke so su faɗa a nan shine, suka ce sai Annabi Ibrahim ya ce ma Lot, ya ce to ka tafi can wajen yamma da kogin Jordan, ka je akwai ciyawa a wurin, akwai kayan inda dabbobi za su yi kiwo, ka tafi mana da dabbobin mu kiwo wurin. Sai Annabi Lot sai ya tafi. To da ya tafi ya je yana da'awa, yana da'awa, sai wata ta liƙe masa. Da wata ta liƙe masa sai ya ce a'a, ai bai yiwa in aure ki sai kin yarda da la ilaha illallah Ibrahim Rasulullah. Lokacin ba ba shi annabta ba. Amma in kina so ke dai in zaki bi ni ki je wajen babana Annabi Ibrahim in gaya masa. Ta biyo zuga cikin mutanen da ya musuluntar, sai suka biyo zuga da dabbobi suka dawo. Da suka dawo sai Annabi Ibrahim ya ce wannan waye, wannan waye? Sai ce wannan wance ne, ta ce tana so na. Sai ce to ki karɓi musulunci mana. Sai ta ce la ilaha illallah Ibrahim Rasulullah. Malamai suka ce wannan matan ita ba tana so ta musulunta ba ne, son Annabi Lut ne ta amsa wannan kira, wannan gayyata. Kun gane? Shi ne ta aure shi. Magana na biyu suka ce a'a, ba haka ba ne. Lokacin da Annabi Lut ya dawo daga wannan wajen yamma da kogin Jordan ɗin, da ya dawo da kiwo, sai ya ce to a ina ne za a tafi? Yanzu a tafi ƙasan Sodom. Suna da beach, suna da wato suna da rafi. Rafi, idan na ce rafi, a Najeriya muna da teku. Teku wannan shine Atlantic Ocean, jeren nan har America yake babbansa. In kun je teku na Najeriya, in kun je a Papa, in kuna kallo daga nan kamar kilomita 5, za ku ga manyan-manyan jirage sun kawo kaya, saboda girman su ya yawa. In sun zo bakin gaba za su ɓata bakin gaba, ruwa zai fasa bakin gaban, zai barna ya shigo bakin gaba. Ko kuma dalili na biyu, bakin gaban zurfin bai kai ya zo da wannan ship ɗin ta zo bakin gaba ba. A can tekun kamar kilomita 10 za ka gansu sun yi daddazo. Lokacin da na fara gani, ni na ɗauka gari ne, ashe jiragen ruwa ne a wurin faca-faca. To ƙaramin jirgi wanda ta fi wannan hall ɗin gaba ɗaya, za ta ɗauki mutanen hall ɗin nan da kayanmu gaba ɗaya, ta fi wannan hall ɗin biyu. To ita ne ƙarama, ita ne za ta zo bakin gaba. Su za su kawo mai. Mai da ake kawo muku nan shi za a kawo wurin. In an je an tace crude oil, su za su zo bakin gaba a sa pipe a yi linkin ɗin shi factory mata abun nan refinery, suna zuƙan man ana canjawa. Haka wanda za su kawo kaya haka za ta zo da shi. Abin da na sa na ɗauko muku wannan labarin cewa a Sadum ɗin akwai beach, akwai kuma wato akwai kuma ƙorama. Kaman a ce River Niger, wannan ana kiran shi kogi, ake kiran shi rafi. Kun gane? Kaman a ce a River Kaduna, wannan ana kiran shi, ko River Benue, duka wannan ana kiran shi wato rafi ne. Amma teku Teku daban yake. To shi akwai wani ruwa a Sadum ɗin, idan ka shafa lakan a yanzu haka yana nan, a wannan 2025 ɗin yana nan ruwan har yanzu. Idan ka ɗiba lakan in ka shafa a jikinka, in kana da pimples, to pimples ɗin jikinka kuma jikinka zai zama very light, zai kyau, jikinka zai yi lukui-lukui zai yi. Kuma ruwan yana da solid, yana da gishiri. In ka kwanta a ruwan ba za ka lume a ƙasa ba. Duk duniya tekunan da suke duniya ba tekun da yake da wannan ruwa gishirin sai irin nasu. Kuma Isra'ila a gefen wurin suna tonon ma'adanai, suna tonon waɗansu abubuwa a wurin. Don haka in ka ji yaƙin duniyan nan da suke yi, interest ɗinsu ne. Akwai interest ɗinsu ne yaƙin duniya. Sai ran da nake jin daɗi zan zo in karanta muku history, zan muku tarihi, sannan kuma sai in muku bayanai ku ji. Allah ya muku albarka ɗalibai. To yanzu a ainihin magor ɗin, magora, to akwai kogi, kogin mutane suna noman karas. Shine Allah ya bashi annabta, ya ce to ka tafi wurin, ka je wurin, ka je ka yi ma mutanen garin wa'azi. Shi Ibnu Kasir ya kawo abin da ya ce abin da ya fara faruwa aka fara ludu a duniya, ya ce akan azajarat, shine karas. Akan karas ne ya kawo. Ya ce wani mutum ne wanda ake wani fallahu, yara guda biyu sun zo sun shiga, ɗaya ɗan shekara kaza, ɗaya ɗan shekara kaza. Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Adireshin waɗansu maganganu ma ba zan iya faɗa ba tun da daka nake faɗa. Saboda haka sun zo sun nemi karas, suna neman karas, kawai shikenan mai karas ɗin sai ya zo ya tare su. Hayya hayya, ka san yara, sai suka tsere, sai ya kama guda ɗaya. Sai ya ce to ku, abinda nake so da ku, ka ja ruwa a wannan rijiyan ko wannan ka jawo ruwa ka shayar min da gonan nan. Ya ce wallahi ba zan iya ba. To me yasa ka zo gona na? Ya ce yunwa nake ji kuma na zo ne abun nan, ka taimaka ka bar ni. Ya ce wallahi ba zan barka ba. Ya ce sai dai ka biya wannan. To yaran da suka gudun nan sai shaidan ya riya masa cewa ah, tunda bai da abin da zai biya, kai masa ludu mana, kai masa ludu. Sai ce haka ne kuma fa, sai kama yaron da ƙarfi sai ya yi masa ludu. Har yanzu dai Muhammadu ibn Ishaq ya ce a'a, ba haka ba ne, shaidan ne ya tashkili, ya yi camouflage, ya juya ya rikida. A mutanen Badar da aka zo aka tsaya, ga mutanen manzon Allah, ga mutanen Amru bin Hisham, wato Qurayshawan Makka, sai shaidan ya rikida sai ya fito a suran Suraqatu bin Malik. Ya ce ni jarumi ne kuma ni zan taimake ku, kuma kar ku ji tsoro, mu je mu gwabza, waye waɗannan mutane 313 za su gada da mu, mu je mu musu kisan rago take mu gama da su. Da ya je, ƙur'ani yadda yake ba mu labari, da ya ga mala'iku suna sauka sai falla da gudu sai ya rabu ya bar su. Shi yasa a ƙur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa shi shaidan yana cewa wa idh kamasalil shaytani idh qala
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Yace misalin shaidan inda yake ce ma dan adam, wato zuciyar shi ne zai dinga jin waswasi, ikifur, wato ka butulce ma hanyar Allah.
فلما كفر.
Yayin da mutum ya butulce ma hanyar Allah,
إني بريء منك.
wato sai ya ce ni na barranta, ni bana tare da kai.
إني أخاف الله رب العالمين.
Ni ina jin tsoron Ubangiji, Ubangijin halittu, wato ni ina jin tsoro. Shi shaidan haka yake yi. Amma kuma har yanzu dai a cikin Alkur'ani idan an je yan wuta sun shiga wuta, yan aljanna sun shiga aljanna, shaidan zai hau kan mambari zai yi speech, wato zai yi bayani. Kai, ina wanda suka ce ni ne na hallakar da su? Sai a farfajiyar kiyama sai a taru, sai a zo ana kallo a wuta ba. Wannan Qur'ani ne ba da labarin. A wuta shaidan ya hau kan mambari zai yi kutuba. Yaya kuka ce ni na sa kuka sha giya? Ina wanda suka ce na sa su sun yi zina? Ina wanda suka sa na sa su sun yi kisan kai? Ina wanda na sa su suka yi kidnapping? Ina wanda na sa su suka yi robbery? Ina wanda na sa su suka zama hakila? Ina wanda na sa su suka ce mijinsu ya sake su, suna duka, suna sace ma miji kaza? Kun ce in an yi magana ce haƙƙin shaidan ne. Sai shaidan ya ce waye ya ganni? Kuma gaskiya ne ya faɗa. Waye ganni? Ka ganni? Ka ga na ce maka kaza?
Sai ce a'a, sai ce to fala talumuni.
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
Yayin da Ubangiji ya hukunta al'amarinsa, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna.
إن الله وعدكم وعد الحق.
Ai alkawarin Ubangiji alkawarin gaskiya ne.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Ai alkawarin da aka yi muku wato sai kuka saba.
وما كان لي عليكم من سلطان.
Ni da kuke gani na ban da iko, yanzu ga ni ga ku a cikin wuta, ban da iko in taimake ku.
إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Illa an da'autukum, sai dai kun ce na kiraye ku, fastajabtum li, wato kuka amsa gayyata na.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Kar ku zarge ni, ku zarge kawunanku.
ما أنا بمصرخي وما أنتم بمصرخي.
Ba ku da iko ku tseratar da ni, kuma ban da iko in tseratar da ku.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Min qabl. Ni tun daman ban yadda da abin da kuke saba ma Allah ba, tun daman ni ban yadda ba daman.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Ya ce azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi, yadda ake gasa balangu shine azabun alim, za a musu azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Shaidan fa shi bai yadda da cewa wai kin ce shaidan ne shaidan. Kamar yanzu ne mutum ya zo ya sata, in an kama ce shi shaidan, to shaidan din kaga shaidan din ne? Shaidan shi ne zai tambayar na Qur'ani, zai ce to ka gani ne? Miji ya aje, akwai matan da ta kware wajen sata, in miji ya aje aljihu, da ta ga aljihu nan dan tarin abun nan, to sai ta je ta lalube aljihun ta kwashe. Ba dama miji in ka ga yana so ya irga kuɗi, in miji ma yana so ya irga kuɗi, sai dai ya shiga bayan ɗaki, sai ka je yana haka bar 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 bar. Ya ce wallahi abubuwan ne, wallahi ciki na ya kulle, ashe irga kuɗi yake a bayan ɗaki. Mata ku daina irin wannan, na san babu a Najeriya. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To Annabi Ibrahim ya faru?
قال يا إبراهيم أعرض عن هذا.
To Annabi Ibrahim, ka kau da kai ga barin wannan.
إنه قد جاء أمر ربك.
Wannan al'amarin Ubangiji ne wanda Ubangiji ya hukunta.
وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Yadda muka zo da wannan za mu je mu hallakar da mutanen ƙasar Sadoman nan, babu wanda zai juya da mu mu canja. Kai dai ka yi haƙuri kawai, Annabi Ibrahim.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم.
Lokacin da To waɗannan manzannin sun zo, wato ga sanan sun shiga ƙasan Sadoma. Magana biyu ne malamai suka yi. Maganan farko suka ce sun shiga garin ne da yamma. Da suka shiga garin da yamma, mutane suna dandali, suna majalisi, amma sun samu 'ya'yan Annabi Lot, sun same su a bakin rijiya ana shayar da ana ɗiban ruwa. Da suka zo, mala'ikun suka gaisa da su. To ai suka ce su ba su gane su ba, amma sun karrama su. To Annabi Lot, tunda sun san gidan shi, suna da map, suna da geography map ɗin gidan, mala'iku su ba ruwansu. Ko da za su zo su ɗauki Annabi sallam za a tafi Isra'i, ai da suka taso da aka zo, wuf, kawai suka zo gidan manzon Allah suka ɗauko shi, saboda akwai adireshi, su sun sani inda za su zo. Da wannan ne malamai suka ce Annabi Isa ɗan na Maryamu a jikin Ƙur'ani shi yana tafiya akan jaki, amma adadin shekarun da ya yi shekara 13, abin nan 33 ne, amma yana tafiya da mala'ika Jibril. To mala'ika Jibril yana tare da mala'ika da Annabi Isa ɗan na Maryamu, suna tafiya tare. To shine Allah maɗau sarki yake cewa lokacin da Isa ɗan na Maryamu ma da aka ɗauko shi, da suka zo Isra'ila ɗin, da suka gudu daga Isra'ilan suka zo Misira, suka zauna a Misiran, yau da gobe Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya zama wannan miracle, baiwa da yake da shi. In an yi sata aka zo aka gaya ma Isa ɗan na Maryamu, Isa ɗan na Maryamu sai ya ce to ku zo mutanen. In sun zo, wannan dabarun da ake da shi a duniya, America sun ɗauka suna da wannan, Najeriya ma na san suna da shi. Sai ya ce to ku zo ku kalli ƙasa. In kuna kalla sai ya dinga drawing, yana drawing, yana drawing, sai ya fitar da surar mutumin, ku da kanku za ku ce wane ne. Isa ɗan na Maryamu shi ya fara yin wannan abun, yana drawing. Wannan daga cikin miracle na Isa ɗan na Maryamu ne. Ga lokaci yayi kuma, saboda haka za mu tsaya a nan. Allah ya ma Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Jami'an soja Allah ya musu albarka.
Amin.
Jami'an 'yan sandan mu Allah ya musu albarka.
Amin.
Jami'an DSS mu na Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Saboda muna tare da su, akwai mata, akwai maza, suna kula da waɗannan wuraren karatu domin ya tafi cikin lafiya. Dole mu sa su cikin addu'a. Da customs ɗinmu na Najeriya, custom service.
Allah ya musu albarka. Da immigration ɗin wanda suke boda da wanda suke cikin gida, Allah ya musu albarka.
Amin.
Wannan addu'o'i da muke musu suna ji. To kaga yayi kyau ko bai yi kyau ba? Ko kuna bakin ciki da ni ne kan yi addu'a? Allah ya musu albarka. Mun je ina sauka Lagos sai ka sha mamaki. Kai arama kai kana gani in muna tafiya sai ka yi mamaki. Immigration duk wanda suke ko yankin Turanci ko yankin Hausa, duk immigration din suna girmama mu ƙwarai da gaske. To kaga za mu daina musu addu'a?
Ina.
Ba za mu daina musu addu'a ba. To in mun musu addu'an nan kuma alheri ne, amma sojojin Najeriya domin ƙasa ta zauna lafiya, da 'yan sandanmu na Najeriya mu musu addu'a. Su ma suna da mata amma suke barin su su tafi su yi patrol don a zauna lafiya. Yanzu Ramadanan nan hankalin 'yan sandan Najeriya da sojojin Najeriya da DSS ɗin Najeriya hankalinsu ba zai kwanta ba sai sun ga an yi Ramadana lafiya an gama. Ku ba za ku sani ba, suna nan a cikinku. Kuna baki ciki da su ne? Allah ya musu albarka. Duka forces ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan agajinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Labor ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan banga na Najeriya, Allah ya musu albarka. Social media, Allah ya musu albarka. Limamanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wasu bihanaka Allahumma.
وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.